Ina muka dosa, ina muka dosa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ina Muka Dosa. Kamar kullum dai, shirin Ina Muka Dosa shiri ne wanda yake tattaunawa da masu fashin baki da masu ruwa da tsaki da masana a cikin al'amuran yau da kullum, da zimmar fitowa al'umma abubuwan da suka shige musu duhu a fili. Ni dai sunana Shu'aibu Mungadi. Kuma a cikin wannan shiri za mu tattauna ne da Profesa Usman Yusuf, wato tsohon shugaban hukumar nan mai samar da inshorar lafiya ta ƙasa, wato NHIS. Kuma yau ba sha'anin lafiya ne wannan shiri zai tattauna ba. 'Yan Najeriya sun wayi gari da ganin wasu ababe da wato salon yaƙi da ta'addanci a arewacin Najeriya, wanda ba kasafai ake ganin irin wannan salon ba. Wannan karo wato wani shahararren malamin addinin Musulunci, Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ne wato yake kutsawa a dazuzzuka, yana wato ganawa da tattaunawa da manya-manyan shugabannin 'yan ta'addan da ke addabar al'umma a Najeriya. A tafiyoyi da kuma ganawa da shi Sheikh Gumi yake yi da waɗannan shugabannin 'yan ta'adda, akwai waɗansu masu taka masa baya a cikin wannan tafiya wadda take cike da haɗari. Daga ciki akwai shi Profesa Usman Yusuf. Mun gayyato Profesa Usman Yusuf ne a matsayin wanda wato ya ji kuma ya gani, domin da shi aka yi dukkan ziyarce-ziyarce da tattaunawa a cikin wannan marra wadda muka ce jama'a ba su saba da gani ba. Saboda haka zai yi fashin baki kuma ya feɗe mana biri har wutsiya a kan dalili da ya sa Sheikh Ahmad Gumi ya ɗauki wannan salo na kawo ƙarshen ta'addanci a arewacin Najeriya ko kuma Najeriya baki ɗaya. Za mu ji wuraren da wato Sheikh Gumi da tawagarsa suka halarta da irin mutanen da ya tattauna da su da kuma abubuwan da suka gano a cikin wannan tattaunawa, har ma wato da nasarorin da suke ganin sun samu a cikin wannan tattaunawa da suka yi da ganawa da 'yan ta'adda. Za mu ji kuma wato wasu batutuwa da suka fito waɗanda ke tattare da ita dai wannan ganawa da Sheikh Ahmad Gumi ya yi da 'yan ta'adda a Najeriya. Profesa Usman Yusuf, barka da zuwa wannan shiri na Ina Muka Dosa.
Barka da mun gane, mun gode ƙwarai.
To, a cikin matashiyar wannan shiri, kaji yadda na faɗa game da shige-shige da zagaye-zagayen da kuka yi da kuma ganawan da kuka yi da wato shugabannin 'yan ta'adda ko kwamandodin 'yan ta'adda da mabiya bayansu a wurare daban-daban. Bari mu ji waƙa a bakin mai ita. Kafin mu kutsa cikin abubuwan da kuka gano, abubuwan da kuka tattauna, ya kamata 'yan Najeriya su san ma wai menene makasudin da shi Sheikh Gumi ya ari wato duman magaji da nishi ya shiga cikin dazuzzukan nan ya sai da rayuwarsa tare da ku a cikin tawagarsa, menene makasudi?
Da kyau. Assalamu alaikum ya jama'a. Na farko dai, abin da jama'a ba su sani ba, su sani yanzu Sheikh Dr. Ahmad Gumi likita ne. Tare muka aikin likita a university shekara 45 da wuce. Sannan ya shiga soja. Sannan bayan soja ya yi malanta kamar mahaifin shi da kakannin shi. Saboda haka likita ne, tsohon soja ne da kuma malami ne. Ya sha duk shekarun nan tun da ya dawo daga Makka, a masallacin Sultan Bello yana huɗuba, yana jan, yana ma malamai huɗuba, ya ce ya fa kamata mu riƙa shiga ƙauyuka da dababan Fulani muna masu wa'azin addinin Musulunci. Shekara da shekaru kenan tun kafin wannan ta'addanci ya faru. Yanzu wannan abin ya faru, sai ya ce to zai zauna ne ya ta gaya mutane, shi ma ya yi abin da yake mutane huɗu ba. Kwatsam sai malam ya tashi ya fara shiga rigagen Fulani a Kaduna.
Kowa ya san Kaduna, wurin Birnin Gwari, wurin Giwa, wurin Jere, Rijana. Akwai matsaloli da yawa na wannan ta'addanci na Fulani. Shi yasa ya shiga wuraren. Na farko, me yasa ya shiga? Wato abin da na lura ni, kafin ya kira ni, kafin ya gayyace ni, da kuma bayan da ya gayyace ni, kafin ya gayyace ni yana cewa a yi kaza, a yi kaza, gwamnati ba ta iya kaza ba, a jefa bam, a yi kaza, a yi kaza. So duka ba wai ni kadai ba, a studio waɗanda suke yan boko, kowa yana cewa, jama'a ma suna cewa gwamnati ta kasa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To sai malam ya ce, to in gwamnati ta kasa, ba za mu zauna mu ta cewa ta kasa, ta kasa, mu ne muka yi. Saboda haka ba gwamnati bane kawai tsaro, ba soja bane kawai tsaro, jama'a al'ummar Najeriya ya kamata su shigo su ga me za su iya yi su kuma. To na farko dai dalilin da malam ya je shine ya shiga wa'annan dabobi a Kaduna, ya ce shin wai mun san ma mutanen nan da ƙorafe-ƙorafen su, dalilin da suke wannan abubuwan. Ya je ya zauna, in ya je wurin nan zama yake a tara musu su.
Amma kamin mu je inda ganawa ta kasance. Shin malam ya fita ne a matsayin shi na ɗan Izala da sunan ƙungiyar Izala, ko a matsayin wani foundation, wato wata cibiya, ko kuma ya fita ne a matsayin karan kansa shi Sheikh Dr. Ahmed Mahmud Gumi?
Yes, wannan tambaya ce mai kyau. Na farko dai babu gwamnatin da ta ce mashi ya je. Kuma na farko, na biyu, in ka duba abubuwan da yake cewa in ya je wurin Fulanin nan, cewa kada a kawo masu wasu aƙidodi, wasu bambanci da muke da shi a birni. Abin da suke buƙata kawai sun iya sallah, kalmar shahada da alwala da abubuwan da ya kamata duk musulmi ya iya. Kuma duk inda za mu, Sheikh Dahiru Bauchi ya aiko da representative ɗin shi, duk Wakilin shi, tare aka je duk a Kaduna, tare aka je a Zamfara, ka duba hotunan nan, tare aka je Sokoto, tare aka je Kebbi.
Wakilinsa. Kenan ba tahiya ce ta 'yan Izala.
Babu wani Izala, ɗariƙa, Shi'a, ya ce a bar wannan a gari. Yanzu wannan tsirar da kanmu muke yi wa. Za mu je mu ga 'yan uwanmu, mu ji me ya ƙorafe ƙorafen su, me yasa suke wannan abin, kafin mu dawo cikin gari a ma mutane, a ma gwamnati da hukumomi jama'a. Saboda haka babu wata aƙida da ya tafi da ita, babu wani gwamnati ko ƙungiya da ta aika shi. Gani kawai abin da ya kamata kenan kowa ya yi. Inda duk malamai da duk fastoci za su shiga a yi wannan abin, za a samu maslaha sosai.
Sai kuma ana mamaki shine ma da kai maganan malamai da fastoci. Me yasa shi Sheikh Gumi bai gayyaci malamai 'yan uwansa da fastoci a yi wannan tafiya tare ba?
Komai kaɗan kaɗan yake farawa. Saboda ya faro wannan abin, bai yi zaton abin zai bunƙasa ba, zai je duk jihohin nan. Kuma da yawa jama'a suna, ina zaune fastoci ke kiran shi suna cewa su ma suna son su je, malamai na kiran suna cewa su ma suna son su shiga. Saboda haka babu wanda aka hana ya shigo, kowa in lokaci ya zo zai shigo. Because duk wanda zai iya taimaka a kawo zaman lafiya ƙasan nan, kowane ne, ana buƙatar shi cikin wannan tafiya. Amma wai ba gwamnati ta tura shi ba, ba wani aƙida ta tura shi ba, ba wai ya je ba dan shi wane ne ko a'a, kowa ya shigo a yi wannan, mu samu yadda za a yi a kwantar da hankalin ƙasar nan, mu samu zaman lafiya.
To yanzu mun ji manufa Sheikh Ahmad Gumi da wannan rangadi da ya yi. Sai mu ji da ina da ina ya zuwa yau, da ina da ina ne ya shiga, kuma waɗanne irin kwamandodin 'yan ta'adda ne ya taras suka tattauna.
A Kaduna inda ya fara zuwa ban bi shi ba, amma ya je Jere, ya je Kidandan, ya je wurin wurare huɗu ya je.
A jihar Kaduna.
A jihar Kaduna. Sannan ya je Zamfara, sannan ya kira ni ya gayyace ni. Dalilin da na
Zamfara ma wuri nawa ya tafi?
Yauwa, Zamfara ka san nan abin ya fara. Daga Zamfara abin ya yada, ya shiga Katsina, ya shiga Kaduna, ya zo Niger. Daga nan Zamfara ta fara. Ni kuma Zamfara ni ne makarantar secondary school.
Jihar Gusau kuma Zamfara nan ce mahaifar iyayen shi da kakannin shi a Gumi. Saboda haka ya kira ni mu je Zamfara, a guje na ce mu je. Muka je Zamfara, abin aka yi mana karɓa.
Da ina da ina ya je?
Yawa, na farko muka je Shinkafi. Shinkafi muka ga sarki, muka yi kantomomi, muka ga arɗoɗa kafin ma mu shiga daji. Dazuzzukan da muka shiga guda biyu. Kuma wai ba wai an buga masu za mu zo ba, sati da yawa kafin mu zo arɗoɗi da shugabannin Fulani daga Bauchi, daga Jos, daga Nasarawa, duk suka hahaɗa wannan. Sheikh Gumi bai san kowa ba.
Lallai kam, don masu suka Sheikh Gumi suna cewa kenan yana da alaƙa da waɗannan 'yan ta'adda, ya aka yi san ma inda suke har yake zuwa?
Wallahi bai san kowa ba, bai san kowa. Akwai wani bawan Allah da na gaya maka wanda shi ma bororo ne, kuma ya tashi cikin su, ya yi abin nan, shi ya ta hidima, ya daɗe yana wannan Yana cikin tawagar Sheikh.
cikin tawagar Sheikh ɗin.
Shi ya ta hidima tun shekara 10 da yawa yake ta hidima harkokin Fulani. Duk shi ke tara wa'annan Fulani, wa'anda suka san wannan, wa'anda suka san wannan, shi ma bai taɓa ganin su ba. Amma aka yi mana taro, muka je muka ga duk inda muka shiga. Gusau mun je mun ga sarkin Katsinan Gusau, Maradun mun je mun ga sarki, Guri mun je gidan sarki, an kama mun je Shinkafi, duka sai a je gidan sarki a mashi gaisuwa, sannan a haɗa malamai, a haɗa arɗoɗin Fulani. Duka ya ji ƙorafe-ƙorafensu, ya ji 'yan local government, ya ji jama'an gari ƙorafe-ƙorafen.
Na ji har da shugabannin tsaro ma kukan
Duka sojoji da 'yan sanda. 'Yan sanda sun ba mu goyon baya sosai, kuma babu inda muka shiga inda ba mu gaya ma sojoji cewa mun shigo gari, ga inda za mu yi, don kan mu je wani wuri inda a je a yi wani abu wanda ba a san muna nan ba. Sai da mun gaya musu duka ga inda za mu je. Duk inda muka je a Zamfara, mun je wuri guda biyu a wurin a Shinkafi. Su za su gaya mana, su 'yan ta'adda ke cewa ga inda za a same su.
Wato ba dabar su kuke zuwa ba?
Ba su.
Mahaɗa ake yi.
Su suke yin mahaɗa, sai mu zo wuri sai a tsaya, sai su ce kar ku zo da 'yan jarida, kar ku zo da ɗaukar hoto, kar ku zo da 'yan Ka'idojinsu sosai, dole mu bi ka'idojinsu sannan a je a zauna.
Ba da ka'idoji. To daga Zamfara sai wace jiha ko?
Yawa, wato Zamfara shi ne na ga.
Nan ne aka yi abubuwa.
Nan ne makaranta ta inda na ga abubuwan da ban taɓa gani ba. Za ka je wuri.
To bari mu gama ran gadin wuraren sai ka dawo mu ji me ya faru.
Daga Daga Zamfara, bayan mun je wurin Shinkafi an ga biyu, ya je Gumi da aka kwana a Gumi, sannan zai wuce sai ka ga ƙauyawa suna tsaye suna cewa akwai wasu Fulani can suna damun su. Don Allah sai malam ya ce a nemo su su dawo su zo, zai magana da su, sai a dawo gobe a yi musu magana. Ya je Anka, mun je Maradun, mun ga babban rigar da gwamnati ke yi. Kwanan mu wurin huɗu biyar a Zamfara. Sannan sai muka haɗu kuma da gwamna, muka gaya mashi duk abubuwan da muka gani, muka gaya mashi ƙorafe ƙorafen su, shi ma ya gaya mana duk nasu. Sannan sai muka je Sokoto. Sokoto muka je muka ga gwamna, sannan muka je muka gaida mai alfarma.
Sarkin Musulmi.
Sarkin Musulmi, mai alfarma Sarkin Musulmi. Sannan kuma muka je aka ce mana akwai matsaloli a Wurno, akwai matsaloli kuma a Sabon Birni. Aka je can, sannan aka dawo Sokoto. Da aka dawo Sokoto muka ji labari cewa akwai matsala da Fulani da 'yan sa kai a Zuru. Sai A jihar Kebbi.
jihar Kebbi.
Sai Sheikh ya ɗauki waya ya kira sarkin Kebbi.
Sarkin Zuru.
Sarkin Zuru, mai martaba Sani Sani. Dama sun yi soja tare, babban kwamandan shi ne sanda suna soja. Ce ranka dai na son zuwan ganka, ya ce mashi ya zo. Ya mana karɓa 12. Ya tara jama'a, ya tara arɗoɗa, ya tara hukumomin tsaro, ya tara 'yan gari, ya tara malamai, ya tara hakiman shi duka. Aka ji bayani lokacin da Sheikh ya bayani ya gamsu cewa abubuwan da aka ce sun faru, sun faru ne kafin a ankara. Yanzu kuma an komi ya lafa, kuma ana ƙoƙarin cewa a tabbatar cewa makiyaya Fulani da mutanen gari da kowa an samu zaman lafiya.
To daga Zurun jihar Kebbi sai ina kuma?
Daga Zurun jihar Kebbi shine ya dawo Kaduna, sai Niger.
Shi ne muka je Niger. Niger din muka je, muna zuwa Niger, mun riga zuwa don mu je mu ga dattijan gari da shi gwamna. Sannan sai muka je shi wannan wurin na wannan dajin. Tafiya ce cikin daji.
An ce wani daji ne Kwatankoro.
Kwatankoro, can wurin Kwatankoro za ka shiga. Wannan tafiyar da na lura cewa jihar Niger, girman jihar Niger ban taɓa ba. Kana iya ɓamɓaro duk jihohin ƙasar Imo da sa su cikin Niger State, akwai wuri.
An ce ita ce kashi 10 bisa kashi 10 na cikin 100
Jihar Niger ga girma, ga albarkar ƙasa, ga bai kamata ba ma a samu.
Wurare nawa kuka je jihar Niger?
Jihar Niger wannan babban wurin shi muka je. Don dalili, don shi shugabansu an daɗe ana magana da shi, ba a taɓa ganin shi ba, ba a taɓa haɗuwa da shi ba. Ya taro arɗoɗa daga Kaduna, daga Zamfara, daga Niger, daga Kebbi, duk sun taru. Kuma like duk sun taru, an yi magana a nan abin nan, sannan aka keɓe aka sake magana da su.
Wato Professor, wannan ziyara da kuka kai ta jihar Niger ta zo daidai lokacin da aka sace 'yan makaranta a garin Kagara, da kuma aka kuma sace waɗansu mutane matafiya a cikin mota, aka kuma faɗa ma wani gari a Shiroro, kuma aka sace mutane. Sai mun yi ta ganin bidiyo inda ake ta magana sake waɗannan mutane, kuma har yanzu ba a sake su ba. To kamin dai mu kai ga irin tattaunawa da aka yi, bari mu ce a dunkule ziyarar Sheikh Ahmad Gumi ta waɗannan jihohin da ya ziyarta zuwa yanzu, ba kaɗan ba mu bayani yaya yanayin ziyarar take, kaɗan ba mu kamar hoton ziyarar don masu kallo da sauraron mu su ji shin menene ma aka tattauna, waɗanne abubuwa ne masu muhimmanci waɗanda aka tattauna a wannan ziyara.
Na farko, abin godiya shi ne duk gwamnoni inda muka je sun mana ansa ta gari, sun anshe mu da kyau, sun gaggaya mana tun ma kafin mu je daji, sun gaggaya mana matsalolin da ke jihohinsu da matsalolin da ake da shi da Fulani da mutanen gari da su 'yan sa kai, duka duka sun ba mu haɗin kai sosai. Kuma a Niger wannan tafiyar da muka yi da sakataren gwamnati muka je duk cikin dajin nan da muka je.
Sakataren gwamnatin jiha ko na tarayya?
Sakataren gwamnatin jihar Niger. Don duk harkokin na jiha-jiha ne, ba gwamnatin tarayya ba ne. Yawancin matsalolinsu da na da jihohi, sai ka ga ko a cikin jiha wannan wa'annan bandits ɗin daban suke da wa'annan, daban suke da wa'annan, daban suke da wa'annan. Saboda haka a jiha ne za a walwale duk abubuwa. Kuma
Amma su kwamandojin mai wai me suke cewa ne, me suke gaya ma Sheikh?
Da kyau. To in muka je aka zauna, Sheikh zai za a buɗe taro da addu'a, za a fara karatun Kur'ani, sannan sai ya bar su su yi magana. Ɗaya bisa ɗayansu duk su fito su yi magana. Sai sun gama magana, duka ƙorafe-ƙorafensu da suke da shi da yadda za a kawo zaman lafiya, ƙorafe-ƙorafensu da suke da shi da 'yan sa kai da jama'a gari da gwamnati, in suna da shi ma da gwamnatin tarayya da kuma ma'aikatan tsaro, duk su faɗi.
To mu ɗauke su ɗaya ɗaya waɗannan ƙorafe.
Yawa.
Me ƙorafin 'yan ta'adda da 'yan sa kai?
Wato abin yana da tashin hankali, amma abu ne wanda ana iya maganin shi, kuma an biyo hanyar maganin shi. Kamar Niger State, gwamnati ya san abubuwa.
Menene ƙorafin? Menene?
Ƙorafe-ƙorafen su na farko, da su da muna yara, me ya kawo faɗa da Fulace da Bahaushe? Me ya kawo faɗa ce da Bafullace da Gwari? Me ya kawo faɗa da Bafullace da Badakare? Me ya kawo faɗa da Bafullace da Tibi ko da Bafullace da Nufe? Duk ana zaune lafiya. Amma yanzu an zo 'yan sa kai da Fulani duk suna kashe junansu. Fulani na gaya mana daga Zamfara har Naija ba su iya shiga cikin gari sai a nemi a kashe su. Sheik sai ya ce masu akwai dalili, ba wai abin nan ba, Bafullace yadda muka san shi da Kun ɗauki hanya.
Eh, sun kauce daga yadda aka san su.
Sun kauce hanya. Ana zaman lafiya da, me ya kawo yanzu har a cewa Bafullaci abin kyama ne duk duniya?
To waɗanne halaye ne shi Sheikh ya ce suna yi wannan na
Na farko, kowa ya sani, sun kuma sun nuna mana yara 'yan ƙanana, yara 13, shekara 13, shekara 14, 15, 17, suna riƙe da bindigogi, suna shan wiwi, suna shan ƙwayoyi ƙwarai. Kun gansu a Zamfara, a nan ma suna shan wiwi, amma da sun ji karatun Kur'ani sai ga suna yaddawa, suna takewa. Saboda haka akwai wani abu da ke shiga zuciyarsu. Malam ya tashi bayan sun gama ƙorafe ƙorafen su, malam ya tashi ya ce duk ya ji, kuma abin da ya kawo shi ya sa rayuwar shi cikin wannan abu. Don tafiyar da muka yi Zamfara, da 'ya'yan shi guda shidda muka je, 'ya'yan shi maza.
Shi malam.
Shi malam. Duka. Kuma shi ne kaga kwamandodin na masu bindigogi kaza da kaza. In baka yarda da wannan abin da za ka ɗauki 'ya'yanka ko za ka kai kanka. Ya gaya masu, ya ce babu inda za mu yi muku sukuni. Ku Fulani ne, ƴan uwanmu ne, ƴaƴanmu ne, jininmu ne. Ya aka yi da kuka zama haka? Babu inda addinin Musulunci zai ba ku sukuni abubuwan da kuke yi.
To mun ji korafin Fulani akan 'yan sa kai, me korafin su akan jami'an tsaro su kuma?
Ai to jami'an tsaro sun je sun tare hanya ko sun shiga gari sun fitattake, sun kashe mutane. An kashe musu mutum ɗaya, sun ce za su kashe mutum 10.
Kuma duk wa Fulani
Eh, mutum ɗaya sun bari sun tsaye da an kashe musu mutum ɗaya sai su kashe mutum 10. Ka gane? Ko kuma su ce wai yanzu duk Bafullace inda yake sai a ɗauke shi a ba ɗan sanda a ce ɗan ta'adda ne. Ko kuma in ko ba ɗan ta'adda ba ne, ko kuma an zauna an yi sulhu da gwamnati, sai kaga an je an kama shugabansu ko an kashe.
Ko da ba ɗan ta'adda Wato korafin su kenan da gwamnati su kuma.
Da gwamnati.
Da ba an yi sulhu gwamnati ba ta riƙe.
Sai a walwale, ba a riƙewa. Saboda haka dole a ji su, kar mu ce a'a kaza kaza, dole mu ji su. Kuma kai ka sani dan arewa ne kai, ni dan arewa ne. Shekarun nan ne ake yin Fulani a daji? Babu ruwa, babu Da jiha da tarayya da local government, babu makaranta, babu asibiti, babu ruwan sha, babu kaza.
Gwamnatin tarayya da ta jiha.
Amma wannan ba hujja ba ce abubuwan da suke. Malam kullum yana gaya musu haka, ba hujja ba ce, ‘yan ƙasa ne su. Saboda haka ba hujja ba ce dan ba a ce a ba ai kaza ba, ba ai kaza ba, ba ai kaza ba. Amma sun ce ana kashe musu mutane, gwamnati yana kashe, jami'an tsaro na kashe musu mutane, yan sa kai na kashe musu mutane, kuma tsakanin su suna ta faɗa.
To amma Professor, duk in aka tattara waɗannan abubuwan za mu ga alamar wato akwai matsala ta rashin adalci, wadda ita ce kamar tushen assasa duk wannan bala'o'in da ake fuskanta. To kuma mun ji malam yana yin waɗansu alƙawulla a daidai waɗannan tarurrukan. Kuma muna ganin tun da ba gwamnati ta aiki malam ba, kuma shi malam ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ta yaya kake ganin zai iya cika alƙawullan da ya yi tsakanin shi da waɗannan 'yan ta'adda a ganinka?
Yauwa, kuma alƙawullan in muka je wurin gwamna muka gaya mashi, muka ce ga kaza ga kaza, ai masu kamar mun ga Zamfara, ai masu borehole, an yi kaza, an yi kaza, abubuwa ne kaɗan, ba wani da ba. Sai ga gwamnoni sun ce ai wa'annan za a iya, kuma gwamnoni duka za su gaya mana abin da za su iya da abin da ba za su iya ba. Babu ƙarya dan babu amfani in ka walwale alkawarin da kai da su, sai abin ya zo ya zama kamar babu adalci. Gwamnoni na ƙoƙari shigar malam a tsakiya tsakanin gwamnati da su zai kawo maslaha, don sun gaya mana duk inda muka je, inda ba don malam ba, ba su taɓa ganin malam ba, amma sun ce wani babban malami zai shigo da babban limamin masallacin Sultan Bello zai shigo da su, wallahi shi yasa suka taru.
Profesa, kana tare da wannan tawaga aka yi duk waɗannan abubuwa. A ganin ka menene wani takamaiman abin da kake ganin ka dawo gari da shi, wanda shine abin da ka gano da baka san da shi ba, amma abu ne mai muhimmanci wanda ya buɗe maka wato ƙoƙon zuciyarka, ka gano wani abu wanda shine musabbabin wannan matsala, kuma nan ne hanyar mas'ala, samo mas'ala ga wannan lamarin?
Ƙwarai. Na farko da na dawo, kamar na je makaranta ne, cewa abubuwan da muke tunani da Ba shi ne nake tunani yanzu ba.
Wato ya canza maka tunanin.
Na farko kenan. Da yana cewa a jefa bom a kashe ne, mai gwamnati take, mai yan sanda suke, kaza kaza. Dalili shine Fulani nan muka zo Zamfara, Zamfara duk Fulani ne, jihar Fulani ce. Za ka ga makiyaya nan duka.
Abin wannan ma ba Fulani.
Amma waɗanda ke wannan ta'adda, amma dan suna dan kalilan an ɓata kowa. Abinda kullum muke gaya musu kenan, cewa na farko ba mu san su ba, ba su san mu ba. Dole a zauna a ji a san juna.
Me ya canza tunanin kai cikin wannan?
Yau tunani na shi ne da ina cewa a jefa bom, a je a kashe kashe, to ina za ka je? Za ka je ka jefa bom a ƙauyukan mutane?
Kenan a ganin ka dai canza kana tunanin na ƙarfi zai iya magance.
Nuna ƙarfi Yawa, gaskiya.
Amma ka tamu canji.
Na ci mu canji cewa nuna ƙarfi ba zai kawo ba. Akwai wani wuri inda za a nuna ƙarfi, amma yawanci bai kamata wannan abin ba nuna ƙarfi, a zauna. Don mun ga a Zamfara, mun gani yadda alfanun a zauna a yi magana. Sai aka zo 2019, duk kasuwannin su rufe suke a Zamfara. Sanda aka zo a cikin Gusau, ƙarfe 6 kowa ya shige ɗaki. A cikin Gusau ga fura babu nono. A wurin Shinkafi kullum sai ka ji an kashe 100 yau, an kashe 200, an kashe 300. Ga yawan marayu, ga yawan mata da basu da maza, ga hanyoyi ba su biyuwa. Amma da aka fara wannan magana da su, za ka ga duk abubuwa sun rage. Shi yasa kake ganin suna zuwa daga Zamfara suna ta'adi a Katsina ko suna zuwa Kaduna. Saboda haka duk jihohi ya kamata a zauna a yi maslaha, a yi magana, a ga yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan abun. Amma ƙarfin tuwo ba zai kawo ƙarshen wannan ba, ba zai kawo ba.
To yanzu bari kan mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu tattauna irin abubuwan da tawagar Sheikh Ahmad Abubakar Gumi za ta iya badawa a matsayin shawara na wato yadda za a samu, tunda an ce ƙarfin tuwo ba zai magance lamarin nan ba, to waɗanne irin shawarwari ne wato wannan tawaga za ta ba gwamnati da kuma al'ummar ƙasa da masu 'yan ta'addan? Sa'annan kuma za mu so mu ji wasu maganganu da shi kanshi Sheikh ya yi waɗanda mutane suke cece kuce a kansu, su ma za mu tattauna a kansu idan lokaci ya ba mu dama. Haka kuma wato za mu duba mu gani shi gwamna Nasiru El Rufa'i, wanda shi ne gwamnan jihar Kaduna inda Sheikh Ahmad Gumi ya fito, ya nuna shi kam a gwamnatinsa ba za ta yi sulhu ba, da ƙarfin tuwo za ta magance wannan lamari. Idan mun dawo duk za mu tattauna waɗannan batutuwa, sai ku dakance mu.
Ƙwarai ba shakka mu ne abun kallo. A gare mu mai kallo yake samun abun kallo. A farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba farin wata sha kallo. Tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan da sauran masu kayan kallo. Masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo. Muka amsa sunan mu farin wata sha kallo. Ka ji katafaren TV dan iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo. Kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro, wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin idan media, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan tashar TV dan iyali, kirarin farin wata sha kallo.
Kuma da labar kamu da dawowa hutu rabin lokaci, shirin Ina Muka Dosa ne muke tattaunawa da Profesa Usman Yusuf, tsohon shugaban wato hukumar samar da inshorar lafiya ta ƙasa NHIS, wanda kuma mamba ne a cikin tawagar Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, Wanda ta zagaye ƙasa domin maslaha wato ga al'amarin tsaro da ke addabar ƙasar nan tamu Najeriya. Mun tattauna akan manya-manyan matsaloli da yadda aka gana da wuraren da aka gana a kai, mun kuma tattauna irin abubuwan da aka gano wajen ganawar. Yanzu abin da ya rage sai mu dawo ga shawarwari waɗanda wannan kwamitin take ganin za ta bayar ga hukumomi, domin wannan tawaga ba hukuma ba ce ita kanta. Duk abubuwan da ta gano, abin da muka fahimta shine za ta hannanta a matsayin shawara ga hukumomi. Profesa, waɗanne irin shawarwari ne za ku baiwa gwamnati, za ku baiwa al'umma, kuma za ku baiwa su kansu 'yan ta'adda don tabbatar da maslaha mai ɗorewa akan wannan matsala?
So mun gani kamar maganar da muka yi, wato wannan abin da ke faruwa ta ɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan, dole mu yi la'akari cewa ba fa Fulani ne ba, kuma don muna magana da shi cewa kar a gama kamar wai Fulani kawai muke neman mu haƙƙi. A'a, Fulani sun yi ɓanna kuma suna yin ɓanna. Wayannan yaran yanzu gashi Niger, abubuwan da suke yi.
Kuma mun ji malam yana cewa
Kaduna. Malam kullum yana cewa ba yadda za a yi a ganmu, kuma yana gaya musu babu yadda za a yi a ganmu cewa kamar mun zo muna neman mu fidda muku hakkin ku ne, kuma kuna da hakkin da jama'a da ke kanku.
Amma kuma yana cewa a samar da wato kamar wani abin fansa ko tallafi ga su 'yan ta'adda, amma ba mu ji yana maganar tallafi ga su al'ummomin da aka yi.
Al'ummomi kuma a zuciyar shi muna magana ya sani. Abinda jama'a ba sani ba, ɗan uwan shi, babban wan shi, an taɓa ɗauke shi shekaru 3 ko 4 da suka wuce. Saboda haka ba mutum ba ne wanda bai san komai ba. Ɗan uwan shi an taɓa ɗauke shi. Saboda haka dole Fulani suna da hakkinsu. Ba Fulani kawai muke zuwa mu ce wai a fidda masu hakkinsu ba. Jama'ar da suka yi maɓanna kuma suna cikin yi maɓanna. Kuma har yanzu sun fi ma Fulani yawa. Sannan gwamnati ita ma an yi mata ɓanna, kuma gwamnati ita ma ta yi ɓanna. Saboda haka maslaha ce wanda dole gwamnati tabbatin gwamnatin jiha, su gwamnatin tarayya, sannan su makiyaya Fulani ɗin, sannan su jama'a gari da 'yan sa kai, duka a zo a yi magana. Amma wato abinda ke da cewa yaran nan akwai jama'a da suke ji. Su waye jama'an nan? Malamai. In za su ji jama'a, ta wannan hanyar za a bi a samu maslaha kan wannan. Amma hakki, Fulani na da hakki, jama'an da suke kashewa suna garkuwa da su suna da hakki, gwamnati na da hakki, kuma gwamnati ita ma tana da hakki akan jama'a, gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya. Amma ba za a zauna a ce ba a Bafullace an kashe maka mutum ɗaya, kai za a kashe 10, gwamnati za ta kaza. Dole a zauna a yi a duba a gani ya za a samu zaman lafiya.
Al'umma za su ce, Profesa, wannan yaƙin an daɗe ana yin sa, ta'addancin nan an daɗe ana yin sa, shekaru aƙalla sun kai shekara 6 zuwa 7. Kuma ana ta yaƙin, ana kashe kuɗi, ana fitar da kuɗi da yawa, ana amfani da ƙarfin soja, amma abin nan baya ja baya, sai gaba gaba yake yi. Taku tawaga da kuka je, menene kuka gano dalilin da ya sa ta kai dare wannan yaƙin ya ƙi ƙarewa har zuwa yanzu?
Wallahi na farko shine babu yarda tsakanin su 'yan ta'addan da gwamnati da 'yan sa kai. Ai ba yau aka fara
To in ka ji yarda, ai magana sulhu ke. Abinda aka tunani, sojoji za su zo su laƙume waɗannan mutane. Me yasa sojoji suka kasa?
A'a, wai ba kasawa ba ne, don dalili cewa inda irin yaƙin fito na fito ne, babu yadda za a yi sojoji su kasa. Amma suna hawa kan mashin, suna nan, suna nan, suna nan, ina sojoji za su
Ba kasa ba, sojojin sun kiya ne.
Gaskiya no, ba wai rashin kasawa ba, ba wai kasawa ba ne. Yanzu a Shinkafi, in baka example, ko Katsina, wayannan suna nan yara kaɗan guda 10 za su hau mashin, ko guda 200 za su hau mashin, su je su gudu su shiga daji. Ba wai yaƙin da za a yi abin da ake kira guerrilla warfare, Ba wai yaƙin da za a fito na fito ba wanda aka yi na Biafra. Wannan yaƙin daban yake. Ba wai yaƙin da ake buƙatar tank ba ne ko wani abu. Wannan yaƙin daban yake, kuma sojoji za su gaya maka.
Amma a dajujjukan da kuka shiga, yaya kuka ga yanayin sojojin, ma'aikatan tsaron? Domin ai ba sojoji kawai ke wannan yaƙin ba, yan sanda na yi, civil defense na yi, DSS na yi, soja na yi, kusan kowa duk wanda ke da dama ta yaƙi an tura shi wurin ne ya yaƙi. Me yasa aka kasa kammala shi, aka kasa cin nasara?
To ai shine yanzu ake neman maslaha. Hanya, babban hanya shine a zauna. Babu wani yaƙi a duniyar nan wanda aka gama ba a zama a yi maslaha.
Mafi yawa kuma sai masu masana tarihi suna cewa mafi yawa neman maslaha yana tasowa ga wanda yake ganin an rinjaye shi. An rinjaye gwamnati ne take
Oh, ai ba gwamnati ta tura mu ba, saboda haka ba ita ta ce ba da Allah ku zo ku zauna. Jama'a ne suke cewa ya kamata a zauna a fahimci juna, a zauna a warware wannan abin. Babu yadda za a yi ƙarfin tuwo ya wal. Kuma wallahi ni tafiyar nan da na ya nuna mani cewa inda yadda da kuma an za a yi abu fi sabilillah, wannan abu za a iya shawo kan shi.
Wato a shirye 'yan ta'adda suke.
'Yan ta'adda mun sun gaya mana, kuma sun tambaye mu sun ce da gaske ake wannan abu? Mu ba mu ganin fuskar wasu, sun rufe fuskar su. Da gaske ake wannan abun? Mun ce da gaske ake. To in da gaske ake, ga sharuɗan su: a yi maganin 'yan sa kai, a yi magana da 'Yan sa kai, a zauna a yi magana da su, su fito, because suna nan cikin daji.
Yan banga. Su daina addaba su.
Suna cikin daji, ba su iya shiga gari. In suka shiga gari aka wasu sun ce sun shekaran shekaru ba su shiga gari ba. A yi magana, babban korafin su kenan a Niger. Kuma duk haka ake yi.
Ko ina kuka je
Ko ina, ko ina, ko ina akwai wannan babban
Amma babu korafi akan sojoji da 'yan sanda?
Sojoji, akwai sojoji. An jero abu daga sama, an je bombers daga sama, ya je ya kashe abu wanda bai kamata ya kashe ba. So akwai matsaloli da yawa. Yan sandan da muka shiga da su ai daba daba daban-daban suke. Wasu sun ce kar ku shigo mana da yan sanda, amma wanda da muka je da Niger duk sun shigo, kuma babu. Sai ina zaune ina kallon su suna magana da tun ɗan sanda da abin nan, ce ya jama'a, wayannan gashi mun ga da cewa mu duk ɗan adam ne. Duk wannan kashe-kashe da muke da abin nan, muna iya zama mu maslaha tsakanin masu samu zaman lafiya.
Wato idan na fahimce ka dai, wannan kwamiti ko wannan ƙungiya, tawaga ta Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ta fi bai da ƙarfi na a yi tattauna don a samu maslaha.
Gaskiya.
To sai mu dawo ga maganar gwamnan jihar Kaduna. Nasiru El-Rufa'i ya ce shi ba zancen tattaunawa, za a ci gaba da nuna ƙarfin wuta har sai an kama an kai ƙarshen wannan abin. Ya za ku yi idan sauran gwamnonin sun amince, kamar Sokoto, Kebbi, Zamfara, Naija, Katsina, sun amince da duk wannan sulhu, amma kuma gwamnan Kaduna ya fanɗare, ya za ku yi?
Wato ba fandarewa ba ne. In ka ga abubuwan da suka yi a wurin Birnin Gwari da wurin Giwa da duk gwamna, duk wani ɗan adam dole hankalin shi ya tashi. In dai kana da shugabanci a wurin nan, dole hankalin ka ya tashi, ka ji haushi, ka ce a je a yi masu kaza, a yi masu kaza. Kuma da muka je muka zauna, sun tambaye mu, sun ce wai wannan maslaha da zaman lafiyar da aka zo na duk ƙasa ne ko na nan Naija ne? Muka ce na duk ƙasa ne. Sannan suka bari suka ce sun je, ashe suna jin rediyo, suka ce wai sun je rediyo, gwamnan Kaduna ya ce babu zaman lafiya kaza kaza. Muka ce musu kun ga yadda muka zo wurin kuna muna nema a yi zaman lafiya, maslaha, haka muke koma wurin shugabannin mu 'yan siyasa, mu gaya musu abin da muka gani, mu gaya musu abin da ya kamata a yi, su ma mu lallashe su a bi wannan hanyar. Saboda haka kowa ya haƙuri, wannan neman zaman lafiya na duk ƙasa ne, abin da muke so kenan. Kuma gwamna El Rufai duk mun san shi, kuma insha Allah zai bi yadda ya kamata don ya kare Don ya kare ko bai abin nan ba, don ya kare al'ummar shi.
fahimtar da shi.
Yana da babban nauyi na shugabanci, ba zai so ana kashe mutane ba. Saboda haka ni na tabbata da mana El Rufa'i zai zauna ya canza, ba wai kashe mutane yake so a yi ba, kowa zaman lafiya yake nema.
An daɗe ana zargin cewa wato wasu hukumomi na tsaro ba su son wannan yaƙi ya ƙare saboda matsalar cin hanci da rashawa da ta yi katutu Ga al'umma ma'aikatan gwamnatin Najeriya. Akwai wani abu da kuka gano a cikin wannan tafiya wanda ya yi ishara da cewa akwai cin hanci da rashawa, kuma waɗansu mutane, waɗansu daga cikin hukumomin tsaro ba su son wannan abin ya ƙare?
Yeah, to wani Allah na tuba, wacce hukumar tsaro za ta so ta ci gaba da kashe al'ummata? Na farko kenan. Mun yi abokai sojoji wanda duk sun yi ritaya generals, za su gaya mana duk soja ba yaƙin da ya ƙi jini illa yaƙin da za su kashe masu a gida. Saboda haka duk wannan zargin mu ba abin da ya kai mu kenan ba, cewa wannan ya ci hanci, wannan bai san yaƙi, wannan wallahi ba abin da ya kai mu kenan ba. Da sojojin da 'yan sandan da 'yan siyasan da gwamnoni da 'yan banga da kowa, muna son kowa a fahimtar da shi cewa wannan yi mu kanmu muke a samu zaman lafiya. Duk gwamnan da ya kulle ya ce kaza kaza, Allah ya bashi haƙuri, a zauna a yi maslaha. Sojoji da 'yan sanda duka babu yadda za a yi abin nan ba da su ba. Shugabanni, shugaban kasa da gwamnoni, su za su yi duk abin da muka ce. Mu ba ni ne shugabanni ba, mu za mu nuna musu mu ce ga abin da muka gani, ga abin da muka gani, ga abin da muka gani, ga abin da muka ga ya kamata a yi. Su ne za su zartar da shi. Amma ni ina ganin cewa in za a bi ta hanyar malamai da sarakuna, za a ƙarfafa ƙarfin gwiwa ma shugabanninmu na siyasa, gwamnoninmu da shugaban ƙasarmu, tunda yaran nan suna jin malamai. Saboda haka a bar zarge-zarge cewa wannan yana kaza, wannan yana kaza, bai kamata ba.
A cikin tattaunawar da aka yi musamman a Niger, mutane sun ji Sheikh Ahmad Gumi ya yi wata magana wadda masu fashin baki suna ganin kamar maganar nan ba daidai take ba. Wato inda ya ce wasu sojoji ne da Kirista daga cikin sojojin suke kashe, suke sa ana kashe Fulanin saboda su haɗa rikici tsakanin musulmi. Wannan magana ta yi ta yawo. Shin mai malam ke nufi? Kuskuren tuntuɓen harshe ne ko kuwa akwai kuskuren fahimta da mutane suka yi magana?
Ya Allah na tuba, ni na san Sheikh Dr. Ahmad Gumi yau shekara 45. So ba ƙaramin sani na mashi ba, kuma na san gidansu, na san yan uwan shi, tare muka tashi. Zuciyar shi ba haka take ba. Duk abin da aka ce an ce kai an ce shi dan kuskure, kuskure ne. Amma na san ba haka dan Fulani sun kashe Christian, sun kashe musulmai, Boko Haram sun kashe Christian, sun kashe musulmai, sun yanka kan mutane musulmai yawanci. Musulmai suka fi shan wahala. A ce wai soja ke kashe wannan ba magana da ya kamata a ɗauka ba ne, kuma ba magana da ya kamata a ta yaɗawa ba ne. Abin da ke gabanmu cewa ya za a yi mu samu zaman lafiya a ƙasar nan.
To kun yi zagaye gwargwadon iko, kuma duk wasu manya-manyan wuraren da ke da matsalar tsaro a nan dai arewa maso yamma da kuma jihar Neja kun taka kafa ku, kun kuma gana da su kwamandodin da ake zargi da ta'addanci. Mai wace nasara za a iya cewa kun samu ga wannan zagayen?
Yawwa, nasara babba shi ne akwai da yawan su wanda ba a taɓa gani ba, ba a taɓa jin su ba. Kuma sun miƙa kansu sun zo an zauna, kuma an ji ƙorafe-ƙorafensu, kuma an malam ya tsawata musu ya musu huɗuba. Ya tsawata musu ya musu huɗuba, kuma su sun ce za su yarda in za a yi wannan abu da gaske za su shiga. Kuma mun je mun ga gwamnonin, kuma gwamnonin babu gwamnan da muka je wurin shi muka zauna muka yi magana da shi da bai anshe mu da hannu biyu ba, kuma ya yi godiya abin da ake, kuma ya ce za a iya ga abin da zai iya, ga abin da ba zai iya ba. Because shi Bafillace, abin da na lura, kar ka yi mashi ƙarya, kar ka zauna a yi alkawari a warware. In za ka iya ka za ka yi, ka ce eh, in ba za ka iya ba ka ce ba za a iya ba. Amma a bar kashe-kashe, a samu zaman lafiya tsakanin Fulanin nan da yaran da 'yan sa kai. Gwamnati su ji ƙorafe-ƙorafen su, a yi abin da za a yi. Mutanen da aka kashe, aka ƙona ma business, aka mai da IDP, aka yi abin nan, gwamnati ya kamata a ga yadda za a yi su ma a taimaka musu. Duk a koma garuruwa a su yi noma, su yi kiwon su yadda muke da. Aiki ne ba kaɗan ba, kuma babu wani wanda zai ce maka ya san komi.
Babu wani wanda zai ce maka gobe wannan abin zai ƙare, amma a ci gaba da magana tsakanin malami, sarakuna, 'yan siyasan, shugabanninmu da shugaban ƙasa da mutanen tsaro da mutanen gari da 'yan sa kai. Insha Allah ni ban ga abin da zai wahala ba in lalle wannan da gaske ake a yi. Amma batun a ta bombing, a ta kaza kaza, wallahi ba zai kawo maslaha ba. Yanzu lokacin da ya kamata ne a yi haƙuri, a zauna a gani ya za a yi a zauna a samu maslaha kan wannan. Amma kowa a fidda mashi hakkin shi, daga mutanen gari har 'yan sa kai, har Fulani, har gwamnati, har jama'a duka. Insha Allah ni ban ga wahala ba, za a yi nasara kan wannan.
Sulhu shine babban makamin da wannan ƙungiya ke ganin za ta iya kawo ƙarshen wannan lamari. Ya kake ganin makomar yaƙi da ta'addanci a Najeriya idan ba a bi wannan hanya ta sulhu ba?
Wato babu wani wanda zai ce maka eh, hanya ta ce, in ba hanya ta ba babu yadda za a yi. Yanzu ga lokaci da muka samu kanmu, kuma ga abin da muka gani. Da yawa in muka je wurin gwamna muka ga ga kaza ga kaza, sai ka ga ba mu buɗi. Ya ce eh, na san kan wannan kesin, amma ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake. Abin da za su gaya mana daban da abin da gwamna ya sani. Sai mu ce to ya za a yi a samu maslaha? Babu gwamnan da zai ce mana ba za a yi ba. Duk ana samun yadda za a yi. Wato aiki ne wanda ba na yau ba ne, ba na gobe ba ne, ba na jibi ba ne. Dole a ci gaba da magana. Abin da muke so, yaran nan su bar wannan abin da suke, su ba da makamansu, a samo masu abin yi, su a yi masu makaranta, a yi masu asibitoci, a yi masu wurin shan ruwa, a yi masu inda dabbobinsu. Kuma mutanen cikin gari da jama'a da yaran nan suka zalunta, su ma dole a samu a yi masu wani abu. Kuma 'yan sa kai ba yadda za a mu bar su ba fa. Dole mu samu abin da za a mu 'yan sa kai, su ma su samu abin yi. In ba haka ba, 'yan sa kai ɗin nan sai kaga sun zama matsala. Kuma yawancin gwamnonin nan, mun je gwamnan Naija ya ba mu ideas masu kyau, tunanin shi kuma tunani ne mai kyau. Saboda haka za ka ga abin da gwamnan Katsina zai yi, za ka ga daban ne da abin da gwamnan Zamfara, daban ne da abin da, amma duk hanyar shi ne ya za a yi a zauna a sami zaman lafiya. Dan fa kanmu muke yi wa, ba wani muke yi wa ba. Wannan arewa cikin ta muke, nan aka haife mu, kuma babu inda za mu je, kuma 'ya'yanmu ne suke wannan ta'addanci.
To madalla, masu kallo da sauraron mu, Profesa Usman Yusuf kenan kuke jin mu muna tattaunawa a duk lokacin da muka fara wannan shiri na Ina Muka Dosa, kuma muna tattaunawa ne akan wato irin yunƙurin da babban malamin nan Sheikh Ahmad Abubakar Gumi yake yi domin ganawa da shugabannin Fulani waɗanda ake zargi da ta'addanci domin samar da tsaro a Najeriya. Yanzu kam saboda ƙurewar lokaci a nan za mu ja labulen wannan shiri. A madadin shi Profesa Usman Yusuf da kuma ma'aikatanmu da suka naɗa wannan shiri a faifai, ni Shu'aibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko. Sai an ku.
Ina muka dosa, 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 ina muka dosa,